Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna, wanda ni Ziya'atul Haq Usman Tahir ke gabatar muku a kowane mako. To, a kwanakin da suka wuce ana ta magana akan coalition, coalition, coalition. Jam'iyoyi uku zuwa huɗu za su haɗa kai domin su yaƙi APC. Me wannan abun yake nufi ga 'yan Najeriya? Domin tattauna wannan maudu'i muna tare da Malam Salihu Yakasai da Malam Jada Calculator. Barkanku da zuwa. Assalamu alaikum. To, bari na fara da mutanen coalition. Malam Jada, me wannan abu yake nufi ga 'yan Najeriya?
Jam'iyyar PDP, talakawa sun ba ta dama na shekara 16 ta yi shugabanci. Cikin shugabannin akwai na soja, civilian, akwai ɗan kudu, akwai Bayarbe, akwai Bahaushe, akwai Musulmi, akwai Kirista, duk sun samu dama. Amma bisa duka alama ba su iya gudanar da ƙasan yadda gwargwadon yadda talaka yake buƙata. Fayashin lokacin da su zamanin Obasanjo suka ɗauke mu da bashi, lokacin da za su sauka sun sauke duk wani bashi a kanmu, sun yi dai wani gwargwado na ci gaba. Amma daga baya subsequently PDP tana nuna koma baya da gazawa wurin ba da shugabanci na ƙwarai har ya kai 2015, inda talakawa suka ƙosa. To sai ya zama suna buƙatan canji. Jam'iyyar ANPP kuma da take ƙalubalantan jam'iyyar PDP a wannan lokaci, ita kuma sai narkewa take kamar yadda PDP take yanzu. Senatan su su ƙaura, gwamnan su ya ƙaura, waye waye ya ƙaura. Bayan dama ta samu su tsaya su karɓi shugabanci, sai suna watsewa. Sai kuma nazari ya zo wa shugabanni a lokacin da Bola da Buhari su haɗa kai, su ƙananan jam'iyyu ne da CPC mai gwamna ɗaya da AD wanda take da ACN da take da gwamnoni huɗu, su haɗa kai su karɓi gwamnati. Kuma da suka yi believing cewa za su iya yi, suka ci gaba da yi. Talaka kuma tunda shi ne canji suke buƙata, suka ga APC ta ANPP ta kasa, ga alama wani dama ta samu ta hanyar wasu dattabai, sai suka bawa wannan shirin haɗaka goyon baya, wanda ganin nasaran ya kai ga mutanen APGA, mutanen PDP da dama wanda suke gwamnati, har gwamnoni su suka balle a ƙarshen lokaci suka haɗewa haɗaka ɗin, don alƙiblan talaka na ƙasa ya riga ya nuna ga inda aka dosa. Kuma talaka buri na ci gaba da kuma samun sauƙi da walwala rayuwarsu suka gani kamar a PDP ba za su cimma wannan ba, sai suka ba da goyon baya don APC da aka zo aka kafa ko za a kafa a lokacin, ta zo da bayanai masu tsafta na burge talakawa, kamar ilimi kyauta, asibiti kyauta, abubuwa dai masu kyau kyau wanda duk wani talaka, duk abin da talaka yake buƙata, sauƙin mai, abinci, tsaro, duk wani abu da talaka yake kuka kai. Wannan sai talaka kawai kowa aka runtu a ciki, aka zo aka kada gwamnati mai ci PDP, aka ba APC dama. APC ta shekara 12. Lokacin da ta zo ta samu ana fafatawa ne da Boko Haram. A lokacin ma an yi ƙoƙari an kori Boko Haram, sun koma dajin Sambisa. Ana gani da sun zo tun da tsohon sojan
An samu APC sun gaza ne yanzu?
Eh, a to ai gazawa ina son yadda fahimta zai zo da kyau. Gazawan ba wai kawai ce sun gaza blankly ba. Ai kana bayani akan abu, ka ba da shaida da hujja, kar ka rinka yankan daji. Yawwa, inda suka tawar da Boko Haram a Sambisa, su kuma da suka ɗauka bayan shekara 12, Boko Haram ta baro North East, ta haɗe ta cinye North East, ta dawo North Central gaba ɗaya, gefe su wasu addinai daban-daban masu ISWAP su mai suka sake bullowa. Sannan banditry ta zo, sannan kidnapping ya zo, sannan har wannan herders farmers problem issues ya zama North West, East and South. Kai dai da ƙarshe duk wani laruran da ya fuskanci talaka a ƙarƙashin jam'iyyar PDP da suka gudu za su shiga APC, sai da aka ninka dubu aka ɗora musu a jam'iyyar APC. Yawa, sai aka ƙara musu da yunwa, kaga aka tura musu baƙin talauci, aka sa su cikin mugun yanayi na ƙunshi na firgita. To wannan abun sai sa talaka kuma suka sa hannu a kai, ina za su je? PDP sun riga sun yanke mata hukunci, don sun ta mata addu'a na kunutu da su meme su mata tsinuwa wadda ba yadda za ta yi amfani. Su gudu su koma ciki su fada cikin tsinuwa ba zai yi ba. Suna neman dama.
Shugabanni daga cikin PDP da suka hango wannan, kamar tsohon mataimakin shugaban kasa, ya ba PDP shawara, to in har kuna son mu samu dama mu karɓi mulki, PDP dai da sunanta a yadda ta tsarinta, talaka wahalan da ya kore ta a nan ya kai su APC, yanzu yake koran su APC, ba za su dawo nan ba fa. Idan muna neman mu ɗauke su jimilla, to mu nemi haɗaka, don 'ya'yanmu ne suka tafi ANPP, 'ya'yanmu ne suka tafi Labour Party, suka watsar da ƙuri'ar mu miliyan 16. Haɗa ƙuri'ar nan jimilla wuri ɗaya, sai mu yi haɗaka, don ka kira mutum ka ce zo shiga PDP, ba zai shiga ba. Amma an ce haɗaka, za a zo a canja sunan jam'iyya, za a ɗan canja logo, za a kawo wani abu kuma sabo wanda talaka zai iya ce to bari in sake ba da bashi. Amma yadda ake tsari nan ba zai yi ba. To wannan shine ya kawo ummul abaisan abin da kike ji cewa coalition, coalition ɗin nan kenan. Wannan shine coalition da ake fama ana nema wa talaka wata dama ne sabuwa wadda hankali su kuma zai kama tare da yadda da shawarar su don a canjin gwamnati.
Ba a kwatanta shi da jirgin Annabi Nuhu ba, saboda jirgin Annabi jirgi ne tsantsar mumunai. Ita kuwa jirgin haɗaka na coalition jirgi ne a siyasance, ba ya addinance ba, ba na mumunai a siyasance ba. Saboda idan kika duba kika ga jirgin coalition, za ki ga cewa duk wannan tarihin da ya bayar, mafi yawancinsu mutanen waɗancan duk da su aka yi wancan hargitsin, da wanda suka yi a lokacin zamanin Obasanjo, da wanda suka zo suka ɗan taɓa na Yar'adua, da wanda suka taɓa na Goodluck Jonathan, da wanda suka yi takwas na Buhari.
mutane the same Goodluck Jonathan,
Kuma duk sai aka zo aka samu
har wanda ma suka ɗan yi kaɗan kafin Tinubu ya hau.
Suka yi ƙwarai da gaske. Suka zo aka yi abin da aka yi, suka zo suka tsinci kansu ba sa cikin wannan tsari na wannan mulkin, ko kuma abubuwan da ake yi ba a yi da su, ko kuma ba sa samun dama kamar yadda suka samu a da, wanda ita ce ta haɗa su. Kuma ni a kullum na kalli tafiya, ba na ce wai abubuwan da ya faɗa musamman na matsalolin APC babu ba ne, akwai su. Da ni aka yi APC, na san ta, mun daga CPC ta cikin tawagar jama'ar Buhari aka yi APC, aka kafa shekara 8 ta Buhari. Ina cikin waɗanda suke nuna kurakuran gwamnatin Buhari a lokacin, tunda ina cikin gwamnati a gwamnatin Kano. Saboda haka na san waɗannan abubuwan. Amma ni babban abin da yake damuna da coalition shine yadda aka haɗu, APC ta haɗu a wancan zamani, ta zo ta ce Buhari ya gaza, Goodluck ya gaza, ya tafi kawai saboda su karɓi mulki. Yanzu ma abin da nake ganin ana ƙoƙarin yi kenan. Coalition kawai suna son su kau da Tinubu, su ture shi gefe, su su zo su hau mulki. Ni zan so a ce shawara ce kuma kyauta ga jirgin haɗaka shine su ɗauki abubuwa fanni-fanni. Duk ƙoƙarin haɗa kansu ba laifi ba ne, amma in suka zo suka ce manzu matsalar tsaro ya daɗa taɓarɓarewa ɓangaren ƙarƙashin gwamnatin Tinubu, sai zo su ce to suna ganin cewa idan aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, za a samu canji. Suna ganin cewa economy ya lalace, tattalin arzikin ƙasa ya lalace, idan aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, za a samu sauyi. To idan suka dinga ɗauko abubuwan da gwamnatin Tinubu take ba daidai ba, suna zuwa suna cewa su ga abin da za su yi daban, to ina ga mutane za su fahimce su, za a gane cewa don talaka ake yi, kuma za a ba su haɗin kai. Saboda tabbas mutane na ƙorafi, ke da ni duk mu ma muna ƙorafi a yadda ake a yanzu, ko ba gaskiya ba? Amma idan har wannan ƙorafin bai zamana cewa mun ga, ko in ce talaka ya ga wata hanya mafita ba da za ta taimake shi fiye da wadda ake ciki yanzu, to gaskiya ina ga suna da babban ƙalubale a gabansu, kuma abu ne da ya kamata su koma su tsaya su nutsu.
Mu ba za mu iya yin namu ba, ya zama na mu ne in ma za mu tsayar da ma wani daga cikin iyayenmu ne ya mana shugaban ma, a ce mu ne yau muka ce wane muke so, kuma matasa su fito su mara mana baya, ai wanan nan muke so, wane muka tsayar.
To wannan abu ne da in zan dan ansa, abu ne da na daɗe ina ƙorafi a kai. Amma idan kika duba za ki ga cewa sun kashe zuciyar matasa. Yanzu matashi na farko tukunna an talauta shi. Da ka ce za ka tsaya da ƙafarka, shikenan ka zo talauci ya sha maka katutu, kana da matsaloli, kana da buƙatu. Saboda haka an talauta matashi. Wannan kuma duka iyayen namu ne suka yi wannan. Sannan na biyu, sun mai da siyasa ta ubangida. Ana abu ne da na daɗe ina ƙorafi a kai. Ba laifi ka zama jagora wanda za ka riƙe hannun mutum ka gina shi, ka nuna mishi hanya, wannan ba laifi ba ne. Amma irin siyasar da suke ta ubangida shine su ta danne ka, in ba Abin da suke so za ka yi ba, ko da ko ba daidai ne ba, ko da ba na ci gaba ne, in ba wannan za ka yi ba, to kai ba kai a cikin lissafi. Wannan ya daɗa wannan. Sannan su matasan kansu suna da matsala. Kullum ina gaya wa matashi cewa ka gina capacity, sai ka gina kanka sannan za ka iya samun damar a zo a yi, saboda ai ana ba matasan dama, amma a cikin wanda aka ba dama a cikin kashi 100, sai kiga cewa akalla ba a ƙasar ba kashi mafi akasari sun samu damar sun watsi da ita. Ina amfani so abin ba a shekaru ba ne, a kwarewa ne da iya sanin madafar aiki Da gogewa, ko da ba a siyasa kaɗai ba, da a gogewa a aiki da makamantansu.
Gogewar siyasa.
Na uku kenan. Nan na ƙarshe, uwa uba, haɗin kai. Matasan nan su ne majority, kashi kusan nawa ake magana na cikin miliyan 200 nan, kashi fiye da 70 ba mutane ne da suke ƙasa da 'yan shekara 40.
Sosai.
Kenan su sun ga dama yau su za su kafa, su za su dasa, su za su cire.
Sosai ma kuwa.
To babu wannan haɗin kan, ba su san wannan ba saboda waɗancan dalilai da ma wasunsu na lissafa. Saboda haka maganar a ce matashi ya zo ya wani abu a yanzu, ni ban gani ba. Saboda haka sai sun koma drawing board, sai sun taimaki junansu, sai sun tsaya sun dinga duba. Duk wani matashin da ya zo ya same ni, nakan ce idan matashi bai zo min da plan, vision, yana da vision na shekara 30, 40, 50 nan gaba ba, me kake son ka ga ƙasar ka ta zama, ko kai me kake son ka zama nan shekara 40, 50? Duk wanda bai zo min da wannan ba a matashi, kawai ni na kallonsa kawai don a samu dama ne a zo a yi tafiya. Ba vision, ba future, kawai yanzu yanzu suke tunani. To waɗannan abubuwa gaskiya ina ga su ne suke tauye damar matasa da ma wasu daga cikinsu. Ban sani ba ko ya da zai iya dora
Akwai abin da za ka ɗan ɗora kafin na
Ya to yanayi na mutane na ƙasa, babu yadda za a yi kace misali kamar irin cutar da take wa mutane na jini. In jininka ya zama guba, ana zuwa a janye jinin gaba kiɗa, a sake a sa maka sabo. A yanayin siyasa, halittar ɗan adam inda aka je mu, ba ka iya tsame duk 'yan Najeriya nan da suke don ba mu da hali masu halaye masu kyau, mu kai su wani waje a sake zuba wasu mutanen kirki. Wannan babu dama. To tunda babu dama, ya za a yi? Kamar da ake cewa ko a gidan Fir'auna an samu ɗan aljanna cikinsu har da matashi. Ko a wannan zamani na yanzu ba kowa ba ne ba mutumin kirki ba, amma Yawa, wato abinda
First aid da kake ce za a mana kenan. First aid treatment yanzu shine abin da Najeriya take buƙata.
yawa Abinda ake nufi, wanda ya kawo hankalin mutane suka yadda da jagorancin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku da wannan coalition ɗin, ana duba a zamanin da suka yi shekara 8 compare to da na PDP 16 gaba ɗaya, ba wai na APC ba, suna su takwas ɗin.
Shi da Obasanjo.
Eh, da na Umaru Yar'adua, da na Da na Jonathan, da na Buhari da duba.
Goodluck Jonathan.
Idan ka duba fi sabilillahi yadda aka samu ƙasa, na farko an tabbatar da demokradiyya, don lokacin ana zaɓen local government a bai ɗaya, kuma local government tana da autonomy, suna karɓan kuɗin su.
Obasanjo ya fi dama.
Daga baya wannan abu ya zo ya tarwatse. A ƙarƙashin su suka kawo da magana da Turawa a tabbatar nawa Najeriya nan take bin bashi ne kam gaskiya. Aka tantance bashin ƙarya da na gaskiya. Bayan haka aka yi amfani da influence ɗin shugaban kasan mu a lokacin, shi Obasanjo, tunda yana da international recognition, wurin roƙon Turawa su yi mana ahuwa don mu growing wannan sabon demokradiyya ta ɗore, tunda suna buƙatan haka. Muka leveraging akan wannan, Allah ya taimake mu kuma aka yafe wa Najeriya bashi completely. Akwai wasu kuɗaɗe mu da Paris Club suka karɓa babu hujja, shi ma aka shiga aka fito aka gane yawan kuɗin, wanda kusan har gwamnatin Buhari nan ana biyan wannan kuɗi ma 'yan Najeriya. Paris Club ana maido mana da wannan kuɗi. Sun haka ba za a ce su ma a lokacin su ba su yi kurakure ba, don 'yan adam ne. Amma in ka duba mutumin da za a bi ka bashi kamar biliyo, lokacin mu ne the highest kusan a duniya, muna nan ba nawa ne, muka zo muka zama ba abin mu ko sisi. Haka kuma suka mika gwamnati, ba su ci bashin koko ba, suka mika gwamnati, suka yi a lot of things, suka yi setting agenda na cewa a samu energy independence. Shine aka kawo wannan PPP ɗin nan. Problem din Najeriya, ba za a samu wayanda suka zo, despite mutanen PDP ne da suka zo. Shi Umaru Yar'adua mutumin kirki ne, adali ne, but yana da matsala. Matsalansa shine tsohon dan NEPU ne, yana da socialist idea, so bai iya keying into capitalist system na demokradiyya ba. Da ya zo an sai da su Dangote su waye wannan matatan mai, sai aka zo aka ce masa ai Barayi ne, kuma in an sayar musu gwanjo misali. Shi kuma kamar da nake gaya miki, socialist, sai na ga ai komai ya kamata na gwamnati ne don talaka ya samu sauƙi. Bai duba duniya ana ci gaba, gwamnati tana fita daga gwamnati harkan kasuwanci, ba harkan gwamnati ba ta shiga kasuwanci, dole ne ta rabu da harkan kasuwa ta barwa 'yan kasuwa. But shi, he went back to wannan abubuwan da na su Cuba su mai ɗinan, sai sake kwato wayannan abubuwan, ya ɗauki kuɗaɗe cash, 700 something million dollars, take ya miƙa wa su Dangote, kuɗin su suka tafi. Wanda ya kawo mutuwan wayannan abubuwan, daga ran da aka maida shi har zuwa yau ba su ba mu galan ɗin mai ba. Wanda ki duba, Dangote ya ɗauki wannan kuɗin da aka maida mai a matsayin tubali ya tafi. Yau gashi ya kafa nashi matatan mai wanda duk duniya babu irinta. Ki imagining da gwamnati ta rabu da wannan jidalin wayannan kaya da biyan albashi da su me ina da high level of corruption da yake faruwa wurin, an bora Dangote ya faɗaɗa wurin, sannan ya je gina wancan ya haɗa. Ai da by now ma muka mu wannan talauci da ake magana ma mun fita ciki.
Shi ita wannan coalition din, idan aka tashi aka yi ta, dole sai Atiku ne zai shugaban kasa?
Ba shi bane, shi shugaba ne. Shi yasa Yawa, shi shugaba ne don ya ba mutane encouragement in an ga kamansa a waje su yadda, kuma yana da because of gogewansa da dadewansa cikin lamura din na harkan gwamnati da siyasa, duk inda aka fito wurin shawara zai iya bada abu gwargwado yadda hankali zai kama.
Coalition.
Kuma a cikin wannan dama da aka yi, an gaya mutane shine ake nufi haɗaka ɗin, ba ka zo don a tauye hakkin wani ba. Wanda yake so ya tsaya takara zai tsaya, in yaro ne, in babba ne, in Ibo ne, in Bayarbe ne, in Bahaushe ne, in dan North East ne, in dan North Central, in Krista, in musu, babu wani border. Kuma a kowane mataki ne na zaɓe na kaman ko daga ward ko local government zuwa state, duk primary za a yi. Wanda Allah ya bawa a wajen shine zai takara kuma a haɗe masa. Shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa yana yin tunanin sai in ya ga yadda ya yi nan yawa ta kasance.
Yadda coalition Wanda zai san ko zai
Yawa, zai ga cewa yes, akwai mutanen da nake gani idan ba goyon baya za mu kai ga tudun na tsira. Wannan a lokacin zai iya yin shawara, ya ba da shawara ce mu haɗu, why not mu goyi ne. Idan ya duba, yes, akwai ƙwararru, amma ba za su iya ɗaukan mu cikin wannan mugar yanayi, because yanayin da muke ciki, na farko ana son shugaban da ya zo ya haɗiye kwaɗayinsa, ya cire tsoro. Kin ga yaƙi da cin hanci da rashawa da almundana, in ba ka cire tsoro ba, ba ka isa ka yi ba. Abin da ya gagare Tinubu a nan, duk da mai dukiya ne kuma an ɗauka wayayye ne kuma gogagge ne, da ya zo gwamnati yana kukan an yi ɓarna a baya, bai tsaya ya ƙwato dukiyan da ya wuce baya ba. Yana barin ɓarayi in sun zo da kayan sata, in sun ce mun tuba, sai ce to ya halatta musu kayan sata. Wannan yana cikin matsalan. Ya kamata ɓarawo ko ya tuba, kayan sata kam a karɓa hannunsa, a maida wa talakawa kayansu. Ahuwa ba za ya hana ba, amma dukiyan da ya sata dole a karɓa.
A ƙasar Amurka, muna zaune kwatsam sai President Biden ya ce shi ya stepping down, zai goya wa Kamala baya. Kana ganin kaman abu ne da idan maybe korafin yayi yawa, Tinubu zai iya sauka ya ce yau to ni kuma ga wani a APC na ɗauko shi na mara mishi baya, ni bari in ja baya?
Magana ce mai nauyi, kuma magana ce da ta wuce a ce shi Tinubu shi kadai Ya yi making decision naturally.
ya making decision. Alhamdulillah, to kai, alhamdulillah kai na tambaya.
Eh, naturally.
Kamar su Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Duka.
Yawwa.
Magana ce ta naturally a matsayinsa na dan adam. Zaka zai so ga sunan wanda suka fi shi tsufa ma suna zaune kamar nake bari sun kisa sauka. So a matsayinsa na dan adam, zaka kalle shi a dan adam, zaka san cewa wannan abu ne da ba zai wuya shi ya ce zai sauka, ko ba gaskiya ba? Kuma shi kansa Biden din, in kika duba abin kamar yadda kika ɗauko, ai an yi gwagwagwar da shi ya ƙi yarda, sai da ta bayan fage aka je aka tursasa shi, duk wanda suke mara masa baya suka janye, sannan ya ga tabbas in ya shiga din zai samu matsala, ya zo ya janye.
Ya haƙura.
Kuma yanzu gashi yan sati da suka wuce na jima an tabbatar yana da ciwon kansa. Saboda haka magana ta gaskiya, Idan ana maganar shekaru ko na shugaban kasa ko
A ni ba shekarunsa ba ne. Korafin ne da ya yawa, ana wahala, ana wahala, ana wahala. Maybe ya ce bari to in ja baya in ba ku, wa sani wani zai iya
To ai ba zai iya yiwuwa ba, saboda magana ce ake ta shi yana ganin cewa yana iyakar kokarinsa. Magana ce ake ta yana faɗa cewa shi abubuwan da ya ɗauko ɗinnan dole a yi su idan ana so a fita. Har da sati da ya wuce a taron APC Summit da aka yi, yana cewa abubuwa sun fara daidaita yanzu, sun fara ɗaukar seti, in aka ɗan ƙara masa lokaci kaɗan za a fara ganin alheri.
Zuwa 2026 kenan za mu ga abubuwa sun yi kyau?
A bai saka lokaci ba, kuma magana ta gaskiya ma ai zai wuya aka sa lokaci, saboda abu ne ana yi, ana tafiya, ana gani. Kuma ba dai wai kare wahalar da ake ciki nake so in yi ba ko in gushar da ita ba ne, amma in kika duba kusan yanzu tsawon shekara ɗaya dala ta tsaya a 1,600 zuwa haka, ta daina wannan tashin goron zabin da take. Alamu ne da suke nuna cewa abubuwa sun ɗan tsaya a yadda suke. Yau ba su ci gaba da lalacewa ba, ko da ba su koma yadda suke a baya ba, wanda kuma ɗaya daga cikin hujjojin da su gwamnatin APC take bayarwa kenan, cewa a da da suke ƙasa ba gaskiya ba ne, ba zahirin tattalin arzikin Najeriya ba ne. Ana da dannewa ne, ana ta wasu amfani da hanyoyi ne don a yi kwaskwarima a rufe abin, wanda su argument ɗinsu shine yanzu an cire subsidy, duk wannan abubuwan da ake yi na baya an daina, yanzu ainihin tattalin arzikin Najeriya yadda yake haka yake a zahiri, babu wasu ba kwaskwarima, ba 'yan dabaru a ciki. Saboda haka su a lissafinsu shine idan aka ci gaba a haka, to in Allah ya da abubuwa za su zo su inganta, kuɗaɗen shiga su karu, nauye-nauyen da yake kan gwamnati ya ragu, kamar issue na subsidy da suke faɗa, kamar issue na tallafin dala da suke bayarwa, ko kuma farashin dala daban-daban kamar yadda yake a baya. Duk suna ganin cewa idan wannan aka zazza aka gwamnati ta zara wannan nauyin daga kanta, suna ganin cewa abubuwan za su inganta. Saboda haka wannan harsashen da gwamnatin APC take yi kenan, wanda muna ganin cewa ko kuma in ce abu ne da sai lokaci ya ƙara gaba za mu tabbatar cewa haka ɗin ne ko kuwa ba hakan ba ne.
Mai girma shugaban ƙasar Najeriya. Ka yi magana ka ce ba kanwar lasa ba ne. Wanda yake nufin cewa wanda zai kada shi a 2007 sai wanda ya goge a harkar siyasa kamar shi. A naka tunanin a Najeriya akwai wannan mutumin?
Ƙwarai, Atiku. Wazirin Adamawa shi kaɗai yake da gogewar da zai iya ja da Tinubu, wanda kuma ni a nan nake ganin ita coalition ɗin sai ta yi da gaske, saboda idan ba shi ka ba ba, wa zai iya ja da Atiku? Peter Obi shi zai iya ja da Atiku, ko Amaechi, ko kuma Malam Nasir El Rufai? Duk cikinsu su wannan ka haɗa su gaba ɗaya ma ya za su da Tinubu? Kin gane? Amma da akwai matsaloli a ita kanta. Na yadda Waziri zai iya, amma shi ma da akwai 'yan ƙalubale. Ƙalubale na farko shine wa zai ɗauka mataimakin shugaban ƙasa? Dole sai ya ɗauko daga kudu. Ba zai je wajen Yarbawa ba, kin san halinsu, nasu za su yi. Yana da shugaban ƙasa da yake kan kujera, ka ce su zo su yi mataimaki, ba za su yi ba. Magana ta gaskiya, kowaye ma ba zai yarda da wannan tsarin ba. Sannan na biyu, Inyamurai. Inyamurai suna yin Peter Obi, ko in ce sun yi Peter Obi a baya. Kuma abinda nake jiyewa zaɓin Peter Obi a matsayin mataimakin Waziri shine magana ta su magoya bayan Peter Obi. Kullum ina faɗa cewa ba fa Peter Obi suke so ba, su kujerar shugaban ƙasa suke so. Wa kuma zai ba su? Da wannan da Peter Obi ya zo suka tattara suka yi suka bi shi. To yanzu sai aka zo aka ce kuma ba shi ne shugaban ƙasar ba, abin da suke so, wai an ba shi mataimaki. Saboda haka abu ne duk yadda za ka yi tunanin cewa za su iya bi, abu ne da ba za mu tabbatar ba, kamar yadda ba mu tabbatar ba, kin gane ina kai ki a baya cewa za su yi Peter Obi kamar yadda suka yi shi, sai da zaɓe ya je aka yi. To in ka ɗauke shi mataimakin ƙasa, shugaban ƙasa, ba za mu san me za su yi ba sai ranar zaɓe ya yi, mu ga sun yadda sun bi shi, sun ba su ƙuri'un da suka ba shi a baya, ko kuwa za su janye kawai su zuba ido. Sannan da wani ƙalubale da Waziri yake da shi shine 'yan kudu gaba ɗayansu, da Yarbawa da Inyamurai da 'yan Middle Belt, Niger Delta, suna ganin cewa mulki ne na karɓa-karɓa. Buhari ya yi shekara 8, yanzu kudu ce ya kamata ta shekara 8, Tinubu zai shekara 4, mulki ya sake dawowa arewa. Wannan 'yan kudu suna da wannan fuskantar. Saboda haka ba lalle bane idan aka ce Waziri ne dan takara sai mara musu baya.
Haɗin kai.
Saboda haka ni ina kallon mu coalition.
Dan arewa fa?
A dan arewa a matsayin A dan arewa zai Waziri 100%.
Dan arewa zai Waziri ko kuma zai Tinubu?
A ce yanzu yadda ake da Waziri ne da Tinubu, a dan arewa zai yi Waziri 100%, ko ba gaskiya ba?
Tinubu.
Saboda ita gwamnatin APC ta yanzu ta ɗan yi sakaci, an samu rashin jituwa tsakaninta da yawa da Tinubu, ko ba gaskiya ba? Wannan magana ce ta Ta take a buɗe.
Take buɗe.
Yawwa, duk da dai yanzu naga suna ƙoƙarin gyarawa, abu ne da zamu ce watakila ko sun makara ko kuma ba su makara ba, sai lokaci ya zamu gani. Amma akwai haɗarin cewa idan ɗan arewa kamar Waziri ya samu takara a coalition, zai iya ba wa APC matsala. Amma shi kuma sai ya warware waɗannan abubuwan da na jero muke wasu daga cikinsu. Yawwa, yanzu maganar da muke yi, babu ɗan gwamna ko ɗaya da ya fito ya ce 100% yana tare da coalition. Babu shi.
Babu.
Har na PDP, har na dama APC ba za su yi ba, amma PDP da su ake ganin su Wazirin, su Peter Obi da suka daga cikinta suke, Babu gwamna guda ɗaya a cikin gwamnonin Najeriya 36 da yake fita.
Babu wanda ya fito. Ya fito ya ce ni ina tare da coalition.
Har yanzu za ki iya ƙirga 'yan tsirarrun sanatocin da suka fito suka masu mukamai dai da suke, wanda kuma na san sukan ce 'yan coalition sukan ce ai ko ba Peter Obi ba shi da waɗannan gwamnoni da waye da waye, ya shiga zaɓe ya samu ƙuri'a kaza.
Shi kaɗai ma zai iya kawo musu.
Amma magana muke yanzu ta sabuwar jam'iyya da za su ɗauko, ko ba gaskiya ba? Kuma a tarihin kafa sabuwar jam'iyya, Buhari ne kaɗai ya kafa CPC ta yi abin da ta yi, ta samu karɓuwa a yankin arewa, wanda cikin kankanin lokaci ta yi wannan abin da ta yi. Kuma ita ma da aka zo aka ƙare aka je zaɓe, da gwamna ɗaya ta tsira, da 'yan majalisar tarayya ko biyu ne ko nawa ne, kin gane? Saboda haka ina jiye musu kan cewa yanzu su ɗauko sabuwar tafiya. Talaka ya saba da ganin hoton ranar zaɓe, ya ga hoton PDP Da lema, amma ranar a zo a shiga zaɓe a ce akwai wata sabuwa da sai ya neme ta, sai ya santa, sai ya ƙoƙari ya santa.
Da lema. A ce masa
So saboda haka da wannan kalubalen, so na dinga jero miki kalubalen coalition, gaskiya suna da aiki a gaban su.
Yau ma a nan zamu da sa'aya cikin shirin namu na Zo Mu Zauna, sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ziyarar Haq Usman Tahir ya ce da ku assalamu alaikum.